Auzu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan fili na Tattalin Gida, muna muku fatan alkhairi. Sannan kuma kamar yadda muka tattauna wancan sati da ya gabata akan yadda 'yar uwa zaki tarbiyyan yaro daga shekarun ciki, ma'ana kenan daga shekara na farko har zuwa shekara na 6 da rayuwan shi. To yau insha Allahu za mu ci gaba da tunatar da junanmu yadda ya kamata a taƙaice har yanzu, tunda muna yin summary ne na yadda za ki kula da yaro daga shekaru 6 zuwa shekaru 12. Shekaru 6 zuwa shekaru 12 su ne ake ce ma a yanzu shekarun zuwa makarantar yaro. Su ne shekarun primary education. A wannan lokacin yaro yake gama nursery, yake iya shiga primary, har ma wani yakan iya gama primary amma kafin shekara 12 ɗin. To amma dai shekaru 12 su ne ake ce ma lokacin da ya dace da yaro ya gama karatun primary shi. To wani abubuwa ya kamata a kula da su? A baya mun ambaci abubuwan da ya dace, amma kaɗan daga cikin abun da muka manta da ban faɗa ba wancan satin shine a wannan lokacin idan yaro namiji ne akan iya mishi kaciya daga shekara na farko ɗin har zuwa shekaru na 6 ɗin. So ana iya mishi duk lokacin da aka samu dama. Wasu sun fi ganewa da su yi lokacin da suke maternity leave ɗin, ma'ana kenan lokacin jego. Wasu sun fi ganin yayi shekara 1, 2, wasu sun fi ganin ya kai shekara 5 ma. Amma dai mu sani daga dai shekarun farko zuwa wannan shekarun ya kamata an yi wa yaro kaciya. Sannan kuma abu na gaba na shekaru 6 zuwa shekaru 12 da ya kamata a kiyaye su ne a wannan lokacin yaro yakan kasance mai rigima, yana da rigima kuma yana ƙin bin umarni, musamman ƙin bin umarnin na gaba da shi. So a wannan shekarun yaro yakan shiga adolescent stage. A wannan shekarun yaro yakan shiga shekaran fara manyantaka. So a wannan shekarun sau da dama yakan yi ƙiriniya, yakan ƙi bin umarni. So dole sai an bi a hankali, domin wani abun za ka iya horar da shi, ka iya ma shiga rayuwar shi ba tare da kuma ya canjan ba. Saboda haka a wannan lokacin lallami da guidance and counseling a wannan lokacin ya fi tasiri fiye da ba da tsoro da duka. So zama da yaro a wannan lokacin, ka gaya mishi illolin abun da yake yi da mafitar abun da ya kamata ya yi, ya fi muhimmanci a kan ka ce za ka horar da shi. Sannan a wannan lokacin ya kamata a sa su su bi umarnin da ya kamata. So kada don ba sa bin umarni kawai ka ce ka rabu da su ko kin rabu da su. So most important a wannan lokacin shine a tabbatar tukuna yaro ya tsaye da sallah, domin umarni na farko a duniya da ya fi ƙarfi ba wanda ya kai ibada. Saboda haka ya tsaye da sallah, shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hori da a umarnin yaro ya yi sallah a wannan shekaru. Idan ya kai ma shekara 10 a iya ma mishi bulala ga rashin yin ta. Saboda haka wannan yana nuna mana yaro yana da ƙiriniya, yana da rigima a wannan shekarun. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa musu ido a wannan lokacin. Saboda haka mu duba tabbas yana riƙe sallah. Da yawan yara in a wannan shekarun suna riƙe sallah, rigimansu yana yin sauƙi. Saboda haka abun da ya fi tasiri gare ki da ki tabbatar yana yi shine tsaye da sallah, kuma ya rinƙa yin sallan daidai ko ta rinƙa yin sallan daidai. Domin a wannan lokacin hankalinsu baya jikinsu, ba su da nutsuwa. Za ki sa su yin sallah, hankalinsu ba wajen. Wani zai sallah ma bai yi alwalan ba. Saboda haka a wannan lokacin duk da da kin san suna yi, to yanzu dole ki tabbatar daidai ɗin suka yi alwalan, daidai suka yi sallan. Duk kowane sallah ki ɗaura kanki wannan tabbacin cewa sai sun yi, har sai yaƙinan kin tabbatar da cewa ba su da wannan matsalan kafin tukuna ki daina bibiyan su akan sallah. To duk wacce aka tsayar da shi akan sallah ko aka tsayar da ita akan sallah, to duka sauran rigiman yana yin sauƙi. Matuƙar yaro duk rigiman da yake yi lokacin sallah zai bari ya je sallah, to wallahi duk sauran al'amura za su zo su da sauƙi. A koyar da su amfanin me ma'anan lahira, ya kuma ya kamata mutum ya kiyaye lahiran shi. Duka wannan lokacin a rinƙa gaya musu, a kuma tabbatar suna fahimtar wannan. A hana su wasan banza, musamman su rinƙa yin wasan banza da opposite sex, ma'ana mata su rinƙa yin wasa da maza ko maza su rinƙa yin wasa da mata. Har a tsakaninsu mata da matan da maza da maza, a wannan shekarun idan suna yin wasa a rinƙa kula. Akwai wani wasan da za su rinƙa yi, a'a su rinƙa ɓuya ko su rinƙa rufe ɗaki ko su rinƙa shiga ƙarƙashin gado ko su rinƙa wa'innan, ko da Kada ki damu da cewa su maza ne ko kuma su mata ne. Matuƙar suna yin irin wannan, ki rinƙa sa ido, ki rinƙa kula. Idan baki fahimci me suke ba ko suna yawan ɓuya lokacin da suke yi, to ki tsai da su. Ki nuna musu ba kya son wannan abun. Kada kawai ki ce ku daina wannan wasan shikenan ki bari, no. Ki kira su, ki ce kun ga wannan wasan baya haifuwan ɗa mai ido. Guje-gujen nan da kuke yi za ku iya jin ciwo. Ɓoye-ɓoyen nan da kuke za ku iya gamuwa da wani cinnaka ko wani abun da ba ku sani ba. Kaza kaza kaza. Sannan ma a cikin ɗabi'a namu na al'ada ba a son a ga mutane suna tafiya gefe suna ɓuya. Alama ne na cewa ba ku da gaskiya, kada ku rinƙa yin wannan. A nuna musu an gane meye ne. Ba sai dole an fito an ce za ku yi kaza, za ku yi kaza ba, no. A nuna mishi dai an fa san abun da ya kamata suke yi ɗin. Sannan kuma a koyar da su yadda za su rinƙa zama da manya. Domin a wannan lokacin musamman maza dole za su zama suna zama da manya don suna zuwa masallaci. So idan a wannan shekaru 3 ko shekaru 6 zuwa shekaru 12 ba su iya zama a masallaci suka iya bin sallah, suka iya bin ƙa'idan sallah ba, to mafi akasarin yara za su iya fanɗarewa bayan shekarun, ba za su iya yin abun da ya kamata ba. So ba su ladabin zama da manya, su ne masu gaisuwa. A ba su ladabin zama da manya sai sun nemi umarni, izini kenan, kafin su bar abun da suke yi da manyan. A ba su izini, a ba su umarnin cewa idan suna zama da manya kada su rinƙa katsalandan, kada su rinƙa faɗan magana sai an ce su yi. Idan ba a nemi su yi magana ba kada su yi magana, yana daga cikin ladabin zama da manya. Sa'annan kuma idan ana cin abu ne misali, su bari sai an ba su umarnin da su yi. Sannan idan aka gama su ne masu ɗaukan kwano ko wani abu su mai da shi inda ya kamata. So duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a koya ma yara. Sa'annan kuma a gyara yanayin fitar su a wannan lokacin. Kada a bar yaro ko yarinya su rinƙa fita wannan lokacin anyhow. Idan mace ce, a nunashe ta cewa fita babu lulluɓi a wannan lokacin ba nata ba ne ba. A gaya mata illar fita babu lulluɓin, sannan a gaya mata me musulunci ya ce akan fita da lulluɓi ɗin. Kada a ce kawai ba a fita sai da hijabi ko kuma dole sai kin sa hijabi da ki fita, no. A gaya musu, wannan gaya musu da zaki a nitsen yakan sa ta ji. Amma idan a zafi ne za ta yaudare ki. A wannan shekaru 6 zuwa 12 nan yara suna iya zuwa makaranta, ke kin ba su hijabi su saka gyale a cikin jaka. Kin ga kin koya musu ha'inci saboda me? Yanayin yadda kika koyar da su baki koyar da su a cikin lumana ba. Sannan kuma dole a ci abinci tare da su. A koya musu yadda za a rinƙa cin abinci tare da su. Kamar yadda na ce, dole inda hannu ne a nuna musu yadda za a wanke hannu. Dole in an gama a nuna musu yadda za a rinƙa wanke hannu again. Idan za a ci abinci ki koya musu cin gabansu. Idan suna cin abinci ki koya musu ladabin rashin yin wawa da ladabin rashin ci da wuri-wuri da ladabin rashin ci kuma da slow da yawa, rashin sauri ɗin da yawa. Duka ki nuna musu yawan yanda ya kamata a ci, ke kina ci suna gani, sannan at the same time an gama sun koya. To wannan duka yana daga cikin abun da ya kamata a koya musu. Sannan a kula da malaman da suke koyar da su a wannan lokacin. Ba fata ba, akwai wasu wajajen da za ka kai ba lallai amintattu ba ne. A wannan lokacin yara musamman kamar yadda na ce suna adolescent. Yaro, yarinya 'yar shekara 10 zuwa shekara 12, za ki ga wannan lokacin tana son kwalliya, tana son fesa turare, tana son shafa makeup, tana son koyon ɗinki wannan da za ta saka, ta fi son ta saka fitted, takalma ta fi son kwas-kwas da sauransu. So a wannan lokacin shaiɗan yana nan. So a kula da su waye suke zuwa koyar da su, su waye abokanan yayunsu. Duk wannan a rinƙa kula da yadda suke mu'amalantar su. Kada a bar yarinya kawai da misali a ce teacher mai musu lesson a gida ko ta gama class a ƙi zuwa ɗauko ta in wanda za a ɗauko ne, ko kuma ta wuce lokacin dawowa in mai dawowa ne a ga bata dawo ba ko bai dawo ba kuma a yi shiru. So duk wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma a horar da su akan abin da ya shafe su na rayuwa, musamman abubuwa na kuɗi. Idan a wannan lokacin baki nuna musu, baki ba su abubuwan da ya dace suke da buƙata a kan shi ba, to za su nema a waje. Saboda za su rinƙa ganin 'yan uwansu a wani wajen, wani har ya sata, wani nakin zai sata ya je shi yayi abin da yake yi na ya kar wutan gaban shi. Saboda haka dole a wannan lokacin ki gane me suke buƙata na musamman. Idan 'yan mata ne suna buƙatan canjin pants a wannan lokacin, suna buƙatan a sayi pad a ajiye, suna buƙatan a rinƙa gaya musu cewa yanzu any moment wani abu zai iya rinƙa faruwa da su. Har ma a makaranti muka samu guidance and counselors, akan saka integrated science, So duk da cewa integrated science da ake sakawa, za ku ga an saka abubuwan adolescence, an saka abubuwan har ma sex education a wannan lokacin. So rashin nuna musu a gida yakan sa su je su koyi negative one a makaranta, tunda ba dole ne wanda zai koyar da su a makaranta ya kasance ta mace kuma musulma ba misali. So za a iya zuwa a koya musu illar yin sex babu protection, su ce meye protection, a gaya musu, a kawo musu, a nuna musu duka, ke ba ki sani ba. So in yaro ba mai magana ba ne ba ma, ba ki san an yi wannan ba. Saboda haka dole mu kula da wannan, mu gane cewa za a iya a koya musu a wani waje. Saboda haka ki koyar da su a gida ta yanda in za a koya musu a wani waje za su san cewa already sun riga sun sani, ba za su zama too curious na su san abun da ya wuce wannan ba. Za su ce ko da ana gaya musu fiye da wannan, za su faɗa cewa ai mamansu a gida ta ce iya wannan yanzu ya kamata su koya, daga baya za su iya za ka koya musu nan da gaba. Saboda haka idan a lokacin baki yi hattara ba, to yara saboda wannan lokacin suna ji a ransu suna so su san wasu ansoshi da ake ɓoye musu. To duk inda wani ya ba su dama za su yi wannan tambaya. Sannan kuma ko ba a tambaye su ba za su nema su karanta. Saboda haka dole sai kin kula da abubuwan da suke a wannan lokacin. Sannan ki kula da kallon su da abin da suke sauraro. Yara a wannan shekaru 6 zuwa 12 sukan so kallon TV. Kuma ki kula a wannan lokacin ba za su kalli cartoon ba. Sau da dama shekara 10 zuwa 12 za su rinƙa ganin cartoon na yara ne. Sannan ba kowane cartoon ne ma ya dace da tarbiyyan ba. Ana kallon cartoon ne don ana su kallon abun da ya wuce cartoon. Sannan ana kallon cartoon wa'insu don a koyi yare. Misali inda Turanci ne ko da Larabci ne ana so su koya. Amma ke uwa ya kamata ki zauna ki ga cartoon ɗin. Akwai cartoon ɗin da ana koyar da abubuwan da ya fi ƙarfin hankalin yara a wannan lokacin. Saboda haka duk wani abun da kika ga ya fi ƙarfinsu a wannan lokacin, kar ki bari su koye su. Rashin barin su su yi gaba ɗaya yana sawa su rinƙa yi a ɓoye. Da yawan yara a wannan lokacin, inda zai yiwu, gaskiyar magana bai dace in dai ba da wani dalili ba ya zama suna da waya a wannan shekaru. So ya zamana ba su da waya a wannan shekaru, saboda matuƙar suna da waya akwai abun da za su iya koya wanda ke baki sani ba. Sannan a tabbatar suna zuwa makaranta. Domin a wannan lokacin kamar yadda muka ce suna da ƙiriniya, to wani in shi da kanshi yake tafiya makaranta zai iya yiwuwa ma baya zuwa makarantar boko ko makarantar Arabiya. Haka kuma a wannan lokacin a makaranta ma ana fama da su. Yadda uwaye suke fama da su haka a makaranta ake fama da su. Saboda haka muna roƙa ma iyaye malamai na makaranta cewa su iyaye na gida su tabbatar da cewa abun da aka koya musu a gidan nan, ko ke baki iya ba, ki yi muzurai. Akwai iyayenmu na da wanda ba su yi bokon ba ma kwata-kwata. Amma idan yaro ya dawo daga makaranta sai su ce, "Zo zo karanta mana abin da aka koya muku." Alhali ke baki ma iya ba, har zai ta yi zai ta yi, wani ma ba daidai ba ne. Amma dai kin sa shi yayi. Yau ba baku assignment ba ne, ina assignment ban ga kina yi ba, da sauransu. Duka wannan yana sa yaro ya zamo ya shaƙu da kai kuma yana yin abin da ya dace. Sannan a koyar da su ayyukan gida kamar yadda na ce a baya, a koya musu iya daidai level ɗinsu. To yanzu ma level ɗin shekaru 6 zuwa 12, yaron da yake shekara 6 abin da za a koya mishi daban da yaron da yake shekara 10. Yaron da suka kai shekara 10 zuwa 12, to sun kai in ta mace ne har a koya mata wani abun da ya shafi girki. Misali irin yankan abubuwa wanda ba zai ji mata ciwo ba. Misali in abun wuƙa ne, ki tabbatar tana amfani da chopping board, kar ki ce ta yanka yakuwa da hannu misali, ba ta kai hankalin gyarawa ba. A'a, ta daka miki abu kaza ko ta jajjaga miki abu kaza ko ta ɗaura miki abu kaza, musamman abun da za ta iya hura. Yanzu yara irin wannan shekara 10 zuwa 12 zaki har abinci za ta iya yi. Saboda haka a koyar da su kuma a sa musu ido. Kada kawai a koyar da su ya ake dafa kaza, ba a koya musu ya ake kunna da kashewa ba. Misali su je su yi a bayanki ya kawo gobara ko wani abun da ya kama da wannan. Sannan a tabbatar da suna cin abun da ya dace da lafiyansu. Domin kamar yadda na ce, musamman mata a wannan shekaru na 6, 7, 8, 9 har zuwa 12 nan, akwai wanda suna iya fara menses. So wasu suna iya fara menses daga shekaru 9 zuwa shekaru 12 ɗin. Wasu suna iya wuce wannan. So koma dai a wane shekara ne, ya kamata a rinƙa sa ido a kansu. Za ga level ɗin girmanta ya ƙara ƙaruwa, ko in ta mace ne za ga kamar ta ƙara huruwa ko wani abun da ya kama da wannan. Son cin abincinta ma ko son cin zaƙinta zai ƙaru. So duka irin wannan a rinƙa kula domin a tabbatar da yanayinsu. Sai kuma in suka wuce shekaru 12, misali daga shekara 12 zuwa shekara 18, to ki zama abokinsu. Wancan kina ladabtar da su, kina horar da su me ya kamata su, kina guiding ɗinsu abin da ya dace. To yanzu sun kai shekara 12, ya wuce 12.
To a wannan lokacin uwa ya kamata ki mai da 'ya'yanki su zama kaman ƙawayenki, abokanan shawaranki. Ki gaya musu wani abun da kike so ki yi, ki ji meye shawaran da za su yi. Ba wai dole ki bi shawaransu ba, amma ki fara auna kaifin tunaninsu. Za su iya ba da shawara mai kyau. To yadda suka gaya miki shawaran nan, ki gane cewa in abun su ya shafa, to fa ba za su zo su gaya miki ba in ke ba kya neman shawaran nasu. So ba wai shawara serious ya kamata ba. Misali, kada ki ce musu me shawara ke kina so ki kashe aurenki, ko me shawara ke, ba irin wannan shawaran ba, wannan yafi ƙarfin tunaninsu. Ki tambaye su shawaran abun da yake da alaƙa da shekarunsu. To su ma a wannan lokacin za su rinƙa miki tambayan da yake da alaƙa da shekarun. Saboda haka kenan a wannan shekarun ya kamata ki san su waye abokanansu. Ke ki zama abokansu na farko, sannan su waye abokansu na waje. Sannan duk lokacin da abokansu na wajen nan suka zo, ki tabbatar ba duka lokacin da za su keɓe su kaɗai ba ne ba. Ke ma ki san yadda za ki musu raha, ki musu shimfiɗin tabarma ta yanda idan suna zaune da ke ba za su rinƙa ɓoye wani abu ba. Za a rinƙa yin hira da ke, za a rinƙa gaya miki abin da ya kamata. A wannan lokacin za su iya rinƙa samari. Ke baki shirya lokacin da za su fara samari ba, baki san suna da samari ba. A wannan lokacin za su fara menses, za su iya ɓoye miki ba sa menses, su je suna ɓata jikinsu baki sani ba. So duka irin wa'innan abubuwan ya kamata ki kula. Sannan kuma ki kula da fitan daren su. Da yawan yara, musamman maza, daga shekaru 12 sama suna yawan fita da daddare, ko a tafi masallaci sai daga masallaci a wuce wani waje, ko kuma wani ma ki tura shi masallacin ne ya tafi wani wajen da ba masallaci ba. Saboda haka dole ki rinƙa kula da ina suke zuwa, ki ilmantar da su akan al'ada da abubuwan da za su kiyaya daga sex education. So a wannan lokacin dole ki karantar da yaranki sex education. Abu kaza zai iya faruwa da kai, abu kaza zai iya faruwa da ke. Ku gaya musu. Rashin gaya musu yana musu illa. Saboda musamman mace, kawai ta rinƙa ganin ƙirjinta ya canja, yana ba su matsala psychologically. Rashin gaya mata cewa za ta fara menses, idan ta fara ƙawa za ta gaya wa. Idan ƙawar nan ta ba ta shawara mara kyau, a kan shi za ta bi. Idan suna yin amfani da tsummo kara ne, za su yi amfani su samu infection, baki sani ba. Saboda haka dole a wannan lokacin ki gaya musu any moment fa za ki fara menses, mene ne shi? Shi ne ai nake sayan pad ɗin can. Sai abun ya fara ne za ki gani wani jini ne zai zubo miki, amma duk ran da ya faru duk duniya kar ki gaya ma kowa sai ni kaɗai. In ba na kusa ki sa min waya. Ki bar inda nake, duk wanda in akwai yanda za ki ki min waya, ni za ki fara gaya, kar ki gaya ma kowa a duniyan nan. Duk idan kika gaya min a duk inda kike, zan san yanda zan yi solving miki matsala. Kar ki gaya ma wani, domin a wannan lokaci akwai abubuwa da yawa da zan baki labari. Sai kin fara tukuna zan gaya miki. Idan baki fara ba, ba zan gaya miki ba. To kin ga in ta fara kenan a wannan shekarun ne za ki fara mata huɗuba akan samari. A wannan lokacin za ki musu huɗuba akan keɓuwa da samarin ma da 'yan matan 'yan uwansu. Domin wannan lokacin ake samun 'yan mata suke adolescent homosexuality. Saboda haka dole sai an kula, ba sai dole da maza zalla ba. Sannan a wannan lokacin za ki gaya mata aure. Duk wanda ya kai wannan lokacin to fa ya kai za a mishi aure. To mama, yanzu ni ɗin nan zan iya yin aure? Za ki iya tun da Allah ya ba da dama. Amma fa ki sani cewa auren nan ya kamata ki ƙara samun ilimi. So za ki iya, in Allah ya kawo miji za a yi aure. Amma idan Allah bai kawo miji ba, za ki ci gaba da ilmantuwa ta yanda idan kika yi aure ba za ki yi da yarinta ba, za ki iya kula da yaranki, za ki iya kula da kanki. To wannan duka karatu ne da yanzu ya kamata in ma fa ki gane. A shekaru 12 zuwa 15 suna JSS 1 ne zuwa JSS 3 a normal kalandan karatu. To ko baki koya musu ba, akwai shi a cikin karatun makarantansu. Saboda haka duk makaranti idan ba a samu wanda ya dace ya koyar musu ba ma, za a koyar musu abubuwan da baki sani ba. Saboda haka a wannan lokacin dole ku kula da ya yara suke ciki, ya karatunsu yake a makaranta, musamman abin da za ku koya musu a integrated science da abin da za ku koya musu a home economics. Duka a cikin shi ana koyar da sex education. So idan baki kula ba, ba za ki ankara ba, za a koya musu abin da ya wuce kwakwalwanta. So kin ga kenan in kika ga abin da za a koya musu bai yi ba, akwai wani parent ɗin da shi ya fara ankaro da kwakwalwanmu cewa mu kula fa akwai sex education a wannan shekarun da aka yi wa yara a wa'innan subject ɗin. Muka bincika kuma muka ga da gaske, kuma a wannan shekarun a JSS 1 level ɗin za a koya musu ya ake amfani da condom. Yanzu ke uwa kin san me, wata uwar ma bata san me condom ba. To wannan lokacin za ki koya wa yaranki ya ake amfani da condom, saboda su a matsayin ilimi aka koya musu na cewa kada su je su yi sex unprotected. Ma'ana kenan har ma an yadda kenan su yi sex bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala taqrabu zina. Zinan kanta kada kusance ta ma ballantana a yi ta. To wani kuma yana gaya musu in ma ya dace su yin, to kada su yi haka kawai. To kun ga kenan akwai matsala. Saboda haka dole a wannan shekarun Kada ki ce ba za ki koya mata ba. In ma kina jin nauyi, don ban san me yasa ake jin nauyin ba, but in ma dai za a ji nauyin, kina da 'yan uwa, kina da aunties, tana da gwaggwani, tana da yafandani, kina da ƙawaye. Duk waɗanda kika yarda da su za ki iya koya musu. Kai har mi uba zai iya koya wa 'yar shi abin da ya kamata da ɗan shi abin da ya kamata. In ma kuma ya zamana ba za ku iya ba, irin mu a Gombe, za ki iya zuwa ki yi rajistan yarinyanki a makarantar mu na Baitul Arus. Daga shekarunta da abun da kika gaya mana a kanta, ta fara menses, kika ce bata fara ba, mun san me za mu koya mata. Ta fara, eh ta fara, shekarunta kaza, mun san me za mu koya musu. So yaran da muke koyarwa daga shekaru 9 zuwa shekaru 15 a sex education, ko kuma in ce a marital counseling, ba a koyar da su abin da ya shafi, kawai ana koyar da su yanda idan saurayi ya zo shi, ya za su gane mutumin ƙwarai, ya za su gane mutumin da ba ƙwarai ba. Ba a koyar da su ma yaya soyayyar take sai sun kai shekara 15. Saboda me? A wannan lokacin abin da kike koya musu za su samu interest a kai. So in kika ce a wannan lokacin za ki koya musu ya za su protecting kansu daga unprotected sex, to kina gaya musu indirectly ne za su iya yin sex ɗin. Saboda haka dole uwa ki zamo ke ce malama ta farko a wannan sha'anin. Idan ba za ki iya ba, ki mata rajista a koya mata. Na tabbata yanzu kusan kowane gari akwai, ko babu cibiya irin tamu ta Baitul Arus da za a koyar da yara, to fa ba za a rasa malaman mata. Yanzu akwai mai ake da suna, akwai ƙungiyoyin musulunci wanda an yarda da su, wanda inda iyaye mata ko a makarantun islamiyyan su za ku ɗan bayani akai, za su ɗauki ɗawainin su sa aji, irin FOMWAN, irin Muslim Student Society of Nigeria, irin Nisa'us Sunna, irin Women in Da'awa. Duk irin wa'innan ƙungiyoyin mata ɗin, ba wai dole matan aure kawai suke kula da su ba, har da 'yan mata. Saboda haka har irin su, idan kika ga ke bara ki ba, ki je ki samu shugaba da kika sani a cikin su, ki gaya mata, insha Allah za su yi miki abin da ya kamata. Sannan a ba su lokaci na musamman. Sannan sukan laƙaba wa kansu suna a wannan lokacin. To duk sunan da suka laƙaba wa kansu yana da alaƙa da ɗabi'ansu. Saboda haka a kula da abokanansu, a kula kuma da wani suna abokin ya suka raɗa masu. Idan abun bai da amfani, a zaunar da su, a nuna musu za a iya yin laƙabin suna kaza da abu kaza saboda ma'anan shi kaza. Amma wannan fa ma'anan shi kaza. Sai da yawan laƙabin da za su yi, za ku ga yana da mummunan ma'ana. Sannan a wannan lokacin, kamar yadda na ce, suna cikin adolescent stage. So adolescent stage shine lokacin da kenan yarinya take balaga. So da yawan yara sukan iya balaga a wannan shekaru 12 zuwa 18. Hasali ma a lafiyance, idan yarinya ta wuce shekaru, ta kai shekara 18 ɗin nan ko 16 bata ma balaga ba, ma'ana ƙirjinta bai taso ba, bata fara menses ba, bata fara samari ba, bata fara kaza da kaza ba, to duka wannan yana nuna miki cewa ne ma akwai matsala, akwai matsala. So idan kika kula da wannan, shawaran mu shine tun a wannan lokacin ki tabbatar da cewa kin saita shi, ki tabbatar da cewa kin ganar da kin kai su asibiti a duba me yasa ba su fara ba. Wata idan aka dudduba hormones ɗinta za a ce ba matsala, wata za a ba su abin da ya kamata, za a baki shawarwari. To duka kada da yarinya ta wuce shekaru 16 bata fara menses ba. In bata fara ba, kada ki ce dole za ki nemo mata maganin gida ki ɗura mata, a'a, ki kai ta asibiti a gane me yasa bata fara ba. In asibiti aka ce miki ba matsala, ki bari ya kai 18 ki sake kai ta. Akwai matsala za su gaya miki, in babu matsala za su gaya miki. Musamman idan yarinyar tana da ƙarancin girma, ma'ana ba ta da girma sosai. So in ba ta da girma, tana da ƙaramin jiki, to akwai yiwuwar a wannan lokacin ta iya faɗawa cikin wani matsala na cewa hormones ɗinta baya haɓaka. Ma'ana kenan sinadaran da Allah ya saka a jikin yarinya, ita nata baya haɓaka yanda ya kamata. So a wannan lokacin ya kamata ki gane idan yaro namiji ne, akwai abubuwan da zai nuna wanda yake nuna ya kai minzalin balaga, so sai ki fara kula da shi na zamanin balagan shi. Misali, ƙirjin shi, hamatan shi da ƙasan shi za su duka mata da mazan za su samu gashi ya tsiro. Mace za ta yi nono, namiji muryan shi zai canja, zai yi kauri. Mace za ta iya fara menses, sannan gaɓɓan jikinsu girmansu zai ƙaru, za su rinƙa gaba-gaban girma. To duka wannan yana nuna miki cewa sun kai munzalin balaga. So ko ɗaya daga cikin abubuwan da na faɗan nan bai faru ba kenan, in dai ɗaya biyu a ciki ya faru, alaman lokacin balagansu yayi. To ki zaunar da su, ki fara musu wannan karatun, ko ki kai su inda ya kamata a musu karatu, don kada su zo su yi abun da bai dace da tarbiyyan al'umma ba.
Domin duka wa'innan abubuwan muna yi ne domin mu gane tarbiyyan yara daga farko zuwa inda ya kamata. A wannan shekarun ne yara suke shiga tarbiyya taɓarɓarewa yake yi a wannan shekarun. Saboda haka shekarun 12 zuwa 18 yana da muhimmanci sosai, wanda daga kan shi ne muka shigo darasin da muka yi akan taɓarɓarewan tarbiyya. Saboda haka insha Allahu a darasi na gaba za mu yi magana akan wannan abubuwa da matsalolin da suka faru a cikin wayannan shekaru, da kuma insha Allahu yaya za mu fidda matsayansu. A kuma fidda matsayan, mun fara yin zama da waɗansu malamai wanda insha Allahu za mu zo mu a darasi na gaba mu sake yiwo wannan summary ɗin, ta yanda wayanda suke bibiyan mu a baya da wayanda suka bibiye mu kwanan nan za su fahimci darasin da kuma ina muka dosa insha Allahu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka.